Magoya baya da wasu al'umma na jam'iyyar APC da ke Badarawa a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, kuma har ila yau ƙarƙashin jagorancin jajirtacciyar 'yar siyasa Haziga kuma mai goyon bayan ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani, wato Hajiya Maryam Maman Alhaji, ta shirya wani gagarumin taro na maza da mata domin jin matsaloli da kuma ƙalubalen zaɓe da ke wannan yankin, da kuma domin a tattauna yadda za a daƙile wa'annan matsalolin ta yadda za a wayar da kan al'umma akan mahimmancin a sake baiwa jam'iyyar APC dama ta kafa gwamnati a shekara ta 2023. A jawabansu daban-daban, wasu daga cikin wayanda suka halarci taron, cikinsu har da wakilin Honorable Bello El-Rufai, wato Malam Aminu Murtala Dabo, da ɗan takarar Majalisar Dokokin Jihar Kaduna daga mazaɓar Kawo, wato Honorable Naziru Sanusi, da Malam Ali Mai Shago da dai sauransu, sun gabatar da jawabai daban-daban.
Mu mutane wanda muke alfahari da su, su ne wanda suka tsaya suka jajirce wajen neman voters card. Idan baka da voters card, sunanka me? Sunanka sori. Baka da yanci, ka bar wani ya zo ya zaɓa ma yancin ka kenan. So duk wanda yake da voters card, mu a siyasance, a wajen Ubangijin da ya halicce mu, maɗaukakin sarki, ya fi wanda bai da voters card. Kuma ina so in tabbatar maki, women leader, kina da kyakkyawan goyon bayan mu, mu shugabannin wannan mazaɓa na Badarawa Malali.
Ba a fara ma kamfen ba, wannan Mama Alhaji ƙoƙari ne ta yi domin dai awareness akan abin da muke so mu tunkara. So saboda haka mu kamar yadda muka sani a baya cewa Badarawa ta jam'iyyar APC ce. Jam'iyyar APC ba wanda ta fi alfahari da su irin iyayenmu mata. Domin duk nasarar da APC ta samu, kashi 60 mata ne suka ba da wannan gudunmawa. So saboda haka a kullum muna tare da su, kuma dukkanin abin da ya dace a yi, za a yi insha Allahu.
Don ku ne masu ƙuri'a, shi yasa a kullum manyan mu da shugaban suka cewa idan ka zo taro in ba mata to taron nan ba nasara. To wannan taro da fata lalle lalle zai yi albarka, tunda na ga mata sun cika wannan waje da na zo cewa ke cewa ne shugabannin mata Maman Alhaji, wanda sananna ce kuma jigo ce a wannan jiha wanda kowa ya santa, ita haɗa wannan mata. Kuma insha Allah muna da kyakkyawan zato dukkan matan da kuke bin Maman Alhaji tafiya a siyasance za ta yi ƙoƙari tuntuɓa kun Allah dukkan wani al'amari na ci gaban roman demokuraɗiyya, tana iyaka ƙoƙari ta ga ta farauto ta kawo maluma, musamman mata. Don ko mitin muka je daga ta tashi ta yi mata mata mata.
To dan Allah dan Annabi mu jajirce, mu ba mara kunya, mu fito daga sama har ƙasa. Sak za mu yi no shaking, no going back. Kowa ya kakkaɓa PVC shi ya ajiye, ya ajiye PVC ɗin shi, ƙuri'anka ‘yancinka. Muna son mu neman ma mata ‘yanci, kuma a shirye muke yi, mun shiga, mun kuma dage, insha Allahu sai mun kai ga gaci.
Mata su ne zaɓe. Duk mace in ta ce za ta yi, za ta yi, namiji in ya ce zai yi, wallahi kafin ya yi mace ta fita ta yi. Saboda haka wannan gwamnati na fifita mata ne. Bayan da za a yi a ce da mun yi an yadda mu, yanzu ko wallahi mata su ne leader. Da ku za a yi. Mun gaji da ana barin mu a baya muna tura mota ana baje mana kura. Wannan karan an karɓar mana 'yancinmu. Duk inda za a da mata za a je.
Saboda haka dan Allah ina kiran mata, mata su ne tafiyan siyasa. Duk inda za ka tafi ba mata, wallahi baka tafi da kowa ba. Saboda haka mata ina kiran ku gaskiya, alhamdulillah mun gode muku. Abinda kuke ma jam'iyyar APC, dan Allah da Annabi ku ci gaba.
Har ila yau mai gayya mai aiki Hajiya Maryam Mama Alhaji ta yi ƙarin haske akan makasudin shirya taron.
A to gaskiya ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillahi, a tun da na yi kuwa al'umma kuma suka nuna mun goyon baya 100%, suna tare da jam'iyyar APC 100%. A gaskiya na ji daɗi. A makasudin wannan taro, mutane ne da suke zaɓe a polling unit ɗina, na ce bari in haɗa wannan taro da za mu ci mu sha mu girgije mu gode wa Allah, mu ƙulla wata halaƙa da su, sannan mu duba menene matsalar akwatin, sannan kuma mun zauna da su, alhamdulillah an gaya mana nasarori kuma an gaya mana matsaloli. Insha Allah kafin zaɓe za mu magance abin zaɓe, kuma sun tabbatar mana da cewa jam'iyyar APC za su yi tun daga sama har ƙasa, saboda yadda jam'iyyar APC take kyautata ma al'umma Sun ce don haka sak za su yi. Gaskiya ina godiya sosai.
Mun zanta da wasu daga cikin matan da suka halarci taron.
Gaskiya alhamdulillah, mu dai Allah haɗa mu da alkhairi, kuma muna fatan alkhairi ya ɗore har abada, don mu muna tare da woman leader mu 'yan albarka kenan.
Gaskiya ba abin da za mu ce ma wannan taro sai dai mu yi fatan alkhairi. Saboda mun zo wannan taron da ba mu taɓa zuwa ba na APC, ba abin da zan iya cewa har ga Allah. Sai dai mu ƙara gode ma shugaban Maryam, ba abin da za mu iya cewa sai dai mu gode ma Allah.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad, ga fili ga doki.